Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rayuwa da macijiya kashi na 11. Sosai ta bashi tausayi. Sauran share mata hawaye sannan ya ce, "Kar ki damu, insha Allahu bata mutu ba, za mu ganta. Kuma tun da kin ce kina so ki fara wannan makarantar, to shikenan za ki fara, kin ji? Yanzu bara mu koma mu ɗauko jakar mu a gida sai mu dawo." Ya faɗa tare da tada motar suka bar harabar wajen. Ƙauye. Yanzu ya za mu yi mai gari, gaba ɗaya ba ta jin abin da muke faɗa. Ita ma ba ta san me muke cewa ba. Ta yaya za mu iya tambayar ta wani abu game da Du'a? Cewar ɗaya daga cikin 'yan ƙauyen waɗanda ke zaune a fadar mai gari. Nan nauyin ajiyar zuciya mai gari ya sauke sannan ya ce, "Ku yi haƙuri mana, matar nan fa ba ta daɗe da farfaɗowa daga doguwar suma ba. Kamata ya a ce mu ba ta kulawa sosai ta yadda ko da a ce ta manta ƙwaƙwalwar ajiyarta to za ta tuna. Ba ku ga tana farfaɗowa sunan Joda ta fara kira ba? Kun ga ai hakan yana nufin ta san abin da take, ba wai ba ta sani ba, kawai dai yarenmu ne ba ta ji kuma mu ma ba ma jin nata." Inna Wuro wacce ke zaune tana sake-sake a zuciyarta ce ta ɗago da kai. Sannan ta ce, "Mai gari, me zai hana a samu ɗaya daga cikin 'yan ƙauyen nan wanda ya iya maganar kurmaye, ko ina ga Allah ya sa ita ma ta iya." Malam Liman ya kalli Inna Wuro ya ce, "Ƙwarai kuwa Inna Wuro, kin kawo shawara mai kyau. Shi kenan ni zan yi mata magana, Allah ya sa ta iya maganar kurmaye," cewar Inna Wuro. Mai da kallonta Inna Wuro ta yi kan mahaifiyar Du'a sannan ta yi nuni da hannunta ta ce, "Ya jikin naki? Yanzu dai kin samu sauƙi ko?" Girgiza kai mahaifiyar Du'a ta yi da sauri da alama ta fahimci abin da Inna Wuro ta ce mata. Mayar mata martani ta yi ita ma da hannunta ta faɗa, "Ina lafiya ƙalau." Hamdala Inna Wuro ta yi sannan ta ce wa mai gari, alama tana gane maganar kurmaye, "Kaga yanzu abin ya zamo mana da sauƙi. Za mu iya tambayar ta daga wane gari take kuma ita ɗin wace ce. Shi kenan kawai ki yi mata tambayar saboda a san me ya faru, ta ya kuma ta faɗo wannan ƙauyen." Kuma mai da kallonta Inna Wuro ta kan mahaifiyar Du'a a karo na biyu. Sannan ta ce, "Me ya faru har kika zo wannan ƙauyen? Ina ne asalinki? Kuma daga wani ahali kika fito?" Babu zato ta ji matar ta yi mata tambayar da bata tsammane ta ba a daidai wannan lokacin. "Ina ‘yata Joda take? Ina buƙatar ganinta saboda ba na son ta cika shekaru 20 ba tare da tana kusa da ni ba. In ba haka ba rayuwarta yana cikin hatsari." "Kamar yaya rayuwarta yana cikin hatsari?" cewar Inna Wuro. Sannan ta ƙara da faɗin, "Kuma na ga mun bata duk abin da ya dace da rayuwarta, sannan kuma yanzu haka ba ta nan tana makarantar jami'a. Kuma kin ga kin ɗauki shekaru 19 a suma ba tare da kin farfaɗo ba." Saurin miƙewa tsaye mahaifiyar Du'a ta ce, "Ba zai yiwu ba. Shekaru 19 kuma a shekaru 20 aka ce min kada na sake ta fita ko ina a ranar har sai faɗuwar rana. Idan har kuna so ku ci gaba da rayuwa to ya zama dole ku ce ta dawo. In ba haka ba za ku sha mamaki." Nasirin da mai tsaronta wato Amir suka isa wurin principal ɗin makarantar. Ba tare da sun sha wahala ba principal ɗin ya ba Nasirin admission saboda tsabar kwaɗayin kuɗi. Domin kuwa tabbas an rufe karɓar admission, amma saboda son kuɗi ya ba ta admission. Da sauri shugaban makarantar ya nufa inda hostel ɗin makarantar yake nuna musu wurin. Sannan ya bar wurin. Suka rage kawai sai su biyu a wurin. Godiya sosai Nasirin ta yi wa Amir yayin da fuskar Amir ya nuna cewa da akwai magana a bakinsa, amma kuma ya kasa furta ta. Ganin bai tafi ba ya sa ta faɗin, "Shin kana buƙatar wani abu ne? Idan kana buƙatar wani abu ka faɗa min, kuma duk abin da kake so to tabbas zan samar maka da shi." Murmushi Amir ya sakar wa Nasirin ya sannan ya ce, "Kar ki damu. Nan gaba zan faɗa miki duk abin da ke raina, amma ba yanzu ba, kin ji? Don haka ina so na ga kin shiga ɗakunan ɗaliban makarantar." Shi kenan kawai Nasirin ta furta, daga bisani kuma ta shiga cikin hostel ɗin. Sai da Amir ya tabbatar da cewa ta shiga cikin hostel ɗin sannan ya ja motar tare da barin wajen. A take na ga ya ja wani mugun birki sakamakon arba da ya yi da Umar. Cikin rawan ɗari ya ɗauki wayarsa tare da dialing ɗin lambar Nasirin da sauri. Jin wayar bata shiga ba ya sa shi bugan gaban motar. Shi kenan kuma tamu ta ƙare, tabbas babu tantama wannan jami'inmu ne ya zo neman mu. Dole ne Nasirin ta bar makarantar nan, in ba haka ba za su hana ta cika muradinta, dole ne na san abin yi. Yana kaiwa nan ya ja motar tare da barin makarantar ba tare da Umar ɗin ya lura da wucewarsa ba.
Can Du'a ta hango Ahmad a restaurant ɗin makarantar. Babu jinkirtawa ta nufi wajen ba tare da wani fargaba ko tsoro ba. Zama kusa da shi ta yi yayin da ta sa aka kawo mata lemo da meat pie. Ɗaukar littafi ta yi daga cikin jakarta sannan ta fara karantawa. Haushi ne fal a cikin zuciyar Ahmad. Kwantar da murya ya yi sannan ya ce, "Amma kin san da cewa nan ba wajen karatun ɗalibai ba ne, wajen cin abinci ne. Idan har karatu kike so ki yi to ki tafi library, a can ake karatu ba nan ba." Murmushi Du'a ta yi tare da faɗin, "Idan na ce zan yi karatu a nan wannan ra'ayina ne, ni ta shafa ba kai ba. Kamata ya a ce ka fuskanci abin da ke gabanka, ba wai ka dinga sa wasu ido ba." Maganarta ba ƙaramin ƙona masa rai ya yi ba. Tabbas ya ga idan bai taka mata burki ba abin nata zai ci gaba da ƙaruwa. Umar da ke can kan mota ne ya hango su biyun a zaune. Murmushi ya yi sannan ya ce, "Dole na fara gabatar da plan ɗina a yau. Wannan babbar dama ce na samu." Sauka ya daga kan mota tare da buɗe ƙofar mota ya ɗauko zoɓo mai sanyi a cikin roba. Sai da ya tabbatar babu wanda ya gan shi sannan ya zuba wasu magunguna a cikin zoɓon. Jijjiga zoɓon ya yi sannan ya karkaɗe hannunsa, daga bisani kuma ya rufe murfin ƙofar motar tare da nufa inda su Du'a suke. Sai da ya yi musu sallama yayin da Du'a kaɗai ce ta iya amsawa. Murmushi Umar ya yi ganin yadda Ahmad yake cin magani tare da mai da kallonsa kan Du'a ya ce, "Barkanki da wannan lokaci gimbiyar mata. Don Allah idan babu damuwa ina so ki bani izinin zama kusa da ke." Sosai Umar ya ba Du'a dariya ganin yadda ya maraice fuska. Sannan ta ce, "Bismillah, za ka iya zama mana, me zai hana? Ai babu wanda ya isa ya hana ka zama, don haka zauna abinka." Kamar Umar na jiran cewarta ya sa shi zama da sauri kamar za a ƙwace masa wajen. "Fatan kana lafiya dai ko?" cewar Du'a. Amsa Umar ya bata da cewa, "Wallahi lafiya ƙalau alhamdulillah. Yanzu dai na kawo miki abin da kika fi so, wato zoɓo." Ya faɗa tare da ciro shi daga bayansa. Sosai Du'a ta yi farin cikin ganin zoɓon saboda ita da ka bata lemo gwanda ka bata zoɓo. Wabcewa ta daga hannunsa tare da buɗe murfin robar zoɓon ta fara ƙoƙarin kaiwa baki. Daga sama suka ji muryar Ahmad na faɗin, "Kada ki kuskura ki sha wannan zoɓon." Saurin ɗauke zoɓon Du'a ta yi daga bakinta sannan ta maida kallonta kan Ahmad ta ce, "Amma me yasa? Na ga dai Umar ne ya kawo min kuma na san ba zai taɓa yunƙurin cutar da lafiyata ba. Don Allah kada ka dakatar da ni." Ta faɗa tare da ƙoƙarin shan zoɓon. Saurin wabce zoɓon ya yi daga hannunta sannan ya ce, "Idan har kina so ki ci gaba da rayuwa kar ki sha zoɓon nan. Domin wannan mutumin da kike kira aboki ba mutumin kirki ba ne, ya sa miki magani a cikin abin sha." Sannan bai ƙarasa maganarsa ba ta tsaya sakamakon dakatar da shi da Du'a ta yi da faɗin, "Kada ka faɗi wani magana mara daɗi a kansa domin shi ɗin saurayina ne. Idan kuma ba haka ba duk abin da na yi maka kai ka siya." Cikin jin haushin dakatar da Du'a da Ahmad ya yi ya sa Umar faɗin, "Ta yaya ma zan yi yunƙurin cutar da masoyiyata? Ka yi haƙuri, kada ka ce na yi maka rashin kunya. Amma sam abin da ka yi bai kamata ba, sam bai kamata a ce ka shiga abin da babu ruwanka ba. Ta yaya ma zan sa budurwata magani a abin sha?" Amsa Ahmad ya bashi da cewa, "Ta yadda ka zuba mata maganin a cikin abin shanta. Idan kuma ka san da cewa baka sa mata komai ba to karɓi wannan zoɓon hannun nata ka sha. Idan kuma ba haka ba sai na yi maka tsinannen duka." "Ta yaya zan sha zoɓon da na kawo budurwata?" Du'a ta ce, "Ƙwarai kuwa, ta yaya zai sha kenan? Hakan yana nufin ban yarda da shi ba kenan." Girgiza kai Ahmad ya ce, "Karɓi zoɓon ka sha Umar. Idan ka karɓa ka sha to tabbas ka wanke kanka daga zargin da nake maka. Amma kuma idan baka sha ba to tabbas kai ne mugu mai bi ta ƙarƙashin ƙasa kana cutar da mutane." Gaban Umar ne ya tsananta faɗuwa. Cikin dakewa ya karɓi zoɓon tare da yi wa zoɓon kallon tsoro. Bai yi wata wata ba ya fara kurɓan zoɓon. Damƙe hannunsa ya yi yayin da idanuwansa suka kaɗa suka yi jajir. Karanta yanayin da ya shiga Ahmad ya fara yi sannan ya murmushi ya ce, "Yaron kirki, gaskiya salonka ya burge ni." Kallonsa Du'a ta yi sannan ta ce, "Yanzu dai gashi ya sha kuma babu abin da ya same sa. Don haka ka daina yawaita zargi don ba abu ba ne mai kyau ga rayuwar ɗan adam. Kin ga kar ki ɗauka ko na damu da lafiyarki ne shi yasa kika ga ina mai waɗannan abin. Ina yin hakan ne saboda idan ɗaya daga cikin ɗalibi a makarantar nan ya mutu za a rufe makarantar nan ne baki ɗaya. So kin ga kuma ba zan so a rufe mana makaranta saboda shashancin ki ba.
Idan kin san za ki karɓi zoɓo a hannunsa ki sha, to ki fice daga makarantar nan ki je can nesa da wajenta. Yadda babu ruwan malamai ko ɗalibai idan 'yan sanda sun zo bincike, kin gane hakan ko? Cewar Ahmad. Yana kaiwa nan ya ɗauki makullin motarsa tare da barin wajen. Zuwa dab da Umar Du'a ta yi sannan ta ce, ka yi haƙuri bisa abin da Ahmad ya yi maka, sam na san bai dace ya yi maka irin wannan cin mutuncin a gaban mutane ba. Kuma ka yi haƙuri da kiranka da na yi da suna masoyi. Na yi hakan ne saboda na ƙuntata mai ya san da cewa rayuwata nake yi cikin jin daɗi.
Gaba ɗaya Umar ba fahimtar maganar ta yake ba saboda buguwa da ya yi. Ɗago rinannun idanuwansa ya yi sannan cikin muryarsa wacce ke nuni da cewa yana cikin wani halin tsaka mai wuya ya ce, "Shi kenan, ni yanzu zan wuce, sai an jima." Karɓe maganar Du'a ta yi da cewa, "Haba Umar, na fa ce ka yi haƙuri, wato fushi kake da ni ko? Shi kenan, to ko ba komai ka tsaya mu ci meat pie ɗin da na sa a kawo min sai ka tafi." Umar kam ji yayi kamar ya kurma ihu saboda irin raɗaɗin da yake ji. Cikin kwantacciyar muryarsa ya ce, "Ki yi haƙuri, ina da abin da zan je na yi a gida shi ya sa. Kar ki damu, gobe insha Allahu zan zo mu ci." Du'a na ƙoƙarin magana Umar ya yi saurin barin wajen jin wani irin matsanancin ciwon ciki da yake ji. Taɓa baki Du'a ta yi sannan ta ce, "Ka ji da shi," ta faɗa tare da zama ta fara ci meat pie ɗin da ta sa a kawo mata. Tun da Nasirin ta shiga cikin hostel ɗin, 'yan matan hostel ɗin suke binta da kallo tare da watsa mata baƙaƙen maganganu. Su Jennifer da ke wanki a wajen bakin famfo ne suka hango ta riƙe da box na kaya. Miƙewa suka yi sannan suka nufi inda take tare da watsa mata banzan kallo. Sannan Amina ta ce, "Wato kin je kin sato akwati na masu kuɗi shine kika kawo mana shi cikin hostel. To wallahi babu inda za ki shiga da wannan akwatin." Daidai fitowar Maryam da ke cikin ɗaki yayin da maganar Amina na ƙarshe ya daki dodon kunnenta.
Ƙarasawa wajensu ta yi da sauri sannan ta ce, "Amina, me ya faru?" Khadija da ke riƙe da ƙugu ta watsa mata banzan kallo sannan ta ce, "Ke ba ki da idon ganin abin da ke faruwa? To ‘yar uwarki ce ta je ta yi sata, ba ki ga akwatin da ke hannunta ba? Wannan akwatin idan aka bibiya zai kai maƙudan kuɗaɗe. Don haka sai ta faɗa mana inda ta samu wannan akwatin." Murmushi Nasirin ta yi yayin da ta fahimci inda suka dosa, tabbas sun ɗauka ita ɗin Du'a ce ba tare da sanin ba ita ba ce. Gyaran murya ta yi sannan ta ce, "Ni ɗin ba wacce kuke tunani ba ce. Ni sunana Nasirin, 'yar sarkin garin Telugu. Kuma yau ne karona na farko a makarantar nan, ni ma ɗaliba ce kamar ku ɗin nan. Don haka ina so ku bani hanya na wuce." Kallon kallo suka fara yi tsakaninsu. Lokaci ɗaya gaba ɗayansu suka kwashe da dariya sosai, suke ƙyaƙyata dariya kamar ba gobe. Sai da suka yi mai isar su sannan Jennifer ta ce, "Wato har kin canza wa kanki suna kenan, wai Nasirin 'yar sarkin garin Telugu. In ma 'yar sarkin garin Indiya ne wannan ba damuwar mu ba ce. Ke wannan ta shafa, maƙaryaciyar banza kawai, har da zuwa a je a sato kaya mai tsada a saka." Kallonta Maryam ta yi sannan ta ce, "Du'a, ki faɗa mana gaskiya, ina kika samu wannan akwatin?" Amsa Nasirin ta bata da cewa, "Inda ake samowa. Ba ke bace na gani ɗazu da wannan yarinyar mai kama da ni ɗazu? Yaushe kuma a ina?" Du'a, ya kamata ki dawo cikin hankalinki, idan ma wasa kike mana da hankali to ki daina. Cike da takaici Nasirin ta yi magana cikin ɗaga murya. "Ni sunana ba Du'a ba ne, sunana Nasirin. Ni ce nan kuka haɗu ɗazu muka kusa kaɗe ku a mota. Kun yi rashin fahimta ne, samsam ni ba wacce kuke tunani ba ce." Sai a lokacin Maryam ta tuna da cewa tabbas ɗazu sun haɗu da mai kama da Du'a, amma kuma me zai kawo ta wannan makarantar? Haka Maryam ta ci gaba da zancen zuci.
Sallamar Du'a suka jiyo daga bakin gate ɗin hostel ɗin. Waigawa suka yi gaba ɗaya. A take gaba ɗayansu suka saka ihu, yayin da kowannensu ya fara kiran sunan fatalwa, fatalwa. Kowa ya yi ta kan shiga fatalwa nan, suka faɗa tare da neman hanyar guduwa. Da gudu kowacce ta shige cikin ɗaki tare da banko ɗakunan suka saka mai sakata, yayin da suka rage iya su uku a wajen. Mamaki ne ya kama Du'a ganin daga ganinta kowa ya gudu. A take ta haɗa ido da Nasirin, gabanta ne mummunan faɗuwa. A fusace ta nufi inda Nasirin take sannan ta ce, "Me ya kawo ki makarantar nan? Wato a can baki daddara ba ko? Shine kika yanke cewa bara ki biyo ni har makaranta ki cutar da ni. Tun da gashi kina amfani da fuskata mutane ma suna ɗaukar cewa ni ce."
Cikin sanyin murya Nasirin ta ce, "Ni ba faɗa ne ya kawo ni makarantar nan ba. Ni ma na zo makarantar nan ne saboda na yi karatu ba komai ba.
Don Allah mu manta da baya mu fuskanci gobe, kin ji? Ba na so a ce don muna kama da juna kuma mu zo muna faɗa da ke. Kin gani sulhu nake nema ba faɗa ba, please. Kau da kai gefe Du'a ta yi sannan ta ce, shikenan, amma ba a ɗakin mu za ki kwana ba, ki samu wani ɗakin daban ba namu ba. Maryam ce ta kalli su biyun ta ce, abin mamaki baya ƙarewa, tabbas na yarda Allah ɗaya ne. Wannan abin da na gani ba mafarki ba ne. Du'a, ki bari ta zauna a ɗakinmu, menene a ciki? Ba komai a ciki, hakan zai sa ku ƙara sanin juna da ƙaunar juna ne. Shi kenan kawai Du'a ta furta, daga bisani ta nufi cikin ɗakinsu. Taya Nasirin ɗaukar box ɗinta Maryam ta yi, yayin da Nasirin take farin cikin samun wannan babbar dama. Don ta wannan dama ne za ta bi ta gano asalin inda mahaifiyarta take. Sosai yake birgima a kan gado yayin da hannunsa ke riƙe da cikinsa. Da gudu ya nufi toilet tare da kwarara amai. Sosai Umar ya jigata saboda wannan zoɓon da ya sha. Fitowa ya yi daga toilet ɗin tare da kwanciya a kan gado yana mai da numfashi. Jin wayarsa na ringing ne ya sa shi miƙewa a daddafe ya nufi inda wayarsa take. Sannan ya ɗaga wayar tare da karawa a kunnensa a cikin yaren Telugu ya ce, "Hello Minister, fatan komai lafiya." Amsa minista ya bashi da cewa, komai ba lafiya ba Umar. Sai yaushe ne za ka dawo da Nasirin fada? Ka san yadda mai martaba yake jin haushinka kuwa? Akan wannan yarinyar mai martaba zai iya sawa a kai ni da kai magarƙama. Tun yaushe kake cewa za ka yi wasa da hankalinta sannan ka dawo da ita masarauta, amma har yanzu shiru muke ji, babu wani labari mai daɗi. Idan ka san ba za ka iya wannan aikin ba, kawai ka faɗa min sai na nemo wani gawurtaccen namiji kuma gwarzo ya yi min aiki. Dafa kansa wanda yake mugun sara masa Umar ya yi sannan ya ce, ka yi haƙuri minista, wallahi ina iya bakin ƙoƙarina. Wani wawa ne a makarantar yake tarwatsa min plan ɗina. Yau na yi ƙoƙarin na bata wani abu da suke kira zoɓo a nan, kuma na saka mata magani a ciki, duk a cikin shirina. Sannan na yanke cewa idan ta sha dole makaranta ta yi ƙoƙarin kai ta asibiti, ni kuma daga nan sai na sace ta na dawo da ita masarauta. Amma wannan wawan wanda ake kira Ahmad ya tarwatsa min shirina. Ya sa ni na sha zoɓon a madadinta, kuma yanzu har suna ta canza ta koma daga Nasirin zuwa Du'a. What? Du'a kuma? Wannan yarinyar hankalinta ɗaya kuwa? Ta gudu ta bar masarauta ba tare da ta san irin masifar da ƙalubalen da muke fuskanta a nan ba. Duk yadda za a yi ka san yadda za ka dawo da ita masarauta. Kuma wanda ka ce yana tarwatsa maka plan, na ga dai ba ƙaramin aikinka ba ne ka kawar da shi daga duniya. In dai har za ka samu ka dawo da Du'a, to ka kashe wanda ka so sannan ka raya wanda ka so. Shi kenan, tun da ka ce haka, insha Allah ba zan sake ba shi damar ƙara tarwatsa min plan ba. Ko da kuwa hakan shi zai sanadiyar bari na wannan duniyar. A cikin ni ko shi sai ɗaya a cikinmu ya bar wannan duniyar. Yana kaiwa nan ya kashe wayar tare da kwanciya a kan gado hannunsa dafe da gefen cikinsa. Babu zato ba tsammani ya fara jin muryoyi daga ko'ina a cikin ɗakin na faɗin, za ka mutu, za ka mutu. In dai har baka bar bibiyar rayuwar sarauniyarmu ba. Za mu yi maka mummunar sheƙar da ko kare ya ga gawarka sai ya gudu. Idan ka yi taurin kai ka ƙi jin maganar mu, to za ka tsumayi mutuwarka, domin tabbas sai ka mutu. Ƙanƙame jikinsa Umar ya yi yayin da zufa ya fara keto masa da kowane sashi na jikinsa. Cike da tsoro ya ce, su waye ku? Kuma wace ce kuke magana a kai? Ku bayyana kanku. Dariya aka kwashe da shi a ɗakin sannan aka ce, mu ɗin ɓoyayyun halittu ne. Duk wanda ya ido huɗu da mutuwa ranar mutuwarsa ce ta zo masa, domin kuwa babu tantama sai ya mutu. Kuma ita ce wacce kake nema, ita ɗin sarauniyarmu ce. Kada ka yi ƙoƙarin maida ta wancan garin. Ranar da za ta shiga shekaru 20 shine ranar 'yancinmu, ranar da ba za ta taɓa gogewa daga tarihin aljanu, macizai har da mutane ba. Ku rabu da ita ta bayyana, ta san asalin ita wace ce, sannan ta dawo duniyarta. Amma idan kuka yi ƙoƙarin dakatar da ita ka ɗauke ta, to ku ayyana cewa sai mun yi mummunan sheƙar da har abada ba za a taɓa mantawa da samun kamar sa ba. Ana kaiwa nan ɗakin ya yi tsit. A guje Umar ya fice daga cikin ɗakin. Ahmad, me yasa kake da mugun taurin kai ne? Yanzu shekara guda kenan rabonka da ka leƙo gida, kullum cikin cewa kake za ka dawo, za ka dawo. To sai yaushe kenan? Mahaifiyarka da 'yan uwanka gaba ɗaya suna buƙatar ka. Gaba ɗaya mun yi kewarka Ahmad. Ya kamata a ce ka leƙo gida ka duba mahaifiyarmu, don Allah Ahmad kar ka ce ba za ka zo ba. Kuma abin da na fahimta shine tun sanda aka ce maka fito da mata ka bar gida baka sake waigen gida ba.
Kullum sai ka ce wai aiki ne ya riƙe ka. Ka san fa cewa girma kake ƙara yi. Idan baka yi aure yanzu ka haifo mana jikoki, to sai yaushe ne za ka yi? Ya kamata ka zauna ka yi nazari wallahi. Ɗan jim Ahmad ya yi sannan ya gyara kwanciyarsa ya ce, "Hello Sister Hajara, ba na jin ki kwata-kwata. Ban ji me kika ce ba, network busy, zan sake kiran ki." Yana kaiwa nan yayi saurin kashe wayan tare da jan siririn tsaki. Baki sake Sister Hajara ta bi wayar da kallo sannan ta ce, "Ahmad fa kashe wayar yayi." Share hawayenta Ammi ta yi, wato mahaifiyar Ahmad, sannan ta ce, "Ni dama na san Ahmad baya ƙaunata. Tun yana yaro ya tsane ni, ina matsayin mahaifiyarsa ban isa na yi mishi magana ya ji ba. Ko inuwa baya son haɗawa da ni. Gaba ɗaya ya bi ya sa wa kanshi tsanata a zuciyarsa." Ta ƙarashe maganar tare da fashewa da kuka. Rarrashinta Sister Hajar ta fara yi tare da kwantar mata da hankali. Ahmad na ajiye wayar ya ga wayan shi ana kira. Babu wani jinkiri ya ɗauki wayar sannan ya ce, "Hello minor officer." Daga ɗaya ɓangaren aka ce, "Ranka shi daɗe commander. Ina fatan kana cikin ƙoshin lafiya, kuma fatan ban katse maka jin daɗi ba." Amsa Ahmad ya bashi da cewa, "Babu komai, ka faɗi abin da kake son faɗa." Minor officer ɗin ya ce, "Sir, mun ji labarin cewa daga ɗaya daga cikin maƙiyanka na ƙasar Telugu ya zo Najeriya saboda ya cika mummunan manufarsa ta hanyar yin leƙen asiri. Sannan shi ma babban jami'i na ƙasa ne, amma babu wanda ya san shi kamar yadda kai ma ɓoyayyen jami'i ne." What? Ahmad ya faɗa sannan ya ƙara da cewa, "Ɗan garin Telugu, ɗan garin maƙiyina, na tsani duk wanda ya fito daga wannan garin Telugu. Tabbas sun dasa min taban da tsanarsu na har abada ba zai gogu ba. Duk wanda ya zo daga wannan ƙasar sai na tabbatar da na gallazawa rayuwarsa, kuma sai na ɗau fansar abin da suka aikata a gare ni, wannan alƙawarina ne. Kuma sai na gano ko waye yake ƙoƙarin cutar da al'ummar ƙasata. Muddin ina raye sai na ga bayan waɗanda suka cutar da ni." To masu saurare, duka-duka a nan zan tsaya da karanta muku wannan littafi mai suna Rayuwa da Macijiya. Sai kun ji ni nan gaba ɗauke da ci gaban wannan labari. Na gode.